Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa sallim. Kifi na ganin ka mai jar koma. Malamin Wahabiya izalan nan da ake kiransa da suna Alƙasim Hotoro yana ci gaba da jawo kansa abin kunya tare da jawo wa kansa duniya ta gan shi tsirara a hannun zaratan matasan malaman ɗariƙar Tijjaniya, a sakamakon fitowa da yake ci gaba da yi yana nuna wa Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Maqari, limamin Najeriya, hassada tare da baƙin ciki akan maganganun da Prof ya faɗa, kuma maganganunsa suna kan hanya, wanda zaratan malaman ɗariƙar Tijjaniya wasu daga cikinsu duk abubuwan da ya faɗa sun fito Prof ya faɗa, Alƙasim Hotoro ya ƙaryata, an fito an nuna gaskiya a kai. To yanzu ya ƙara ɓullo da wata, yanzu haka ya ƙara ɓullo da wata, kuma gobe ma ya ce zai yi karatu. To kafin karatunsa na gobe akan abin da ya ɗan yi tsokaci a yau an fara baje shi, har da na goben da zai yi an riga ma an koya mai karatu. Amma yanzu insha Allahu ba tare da ɓata lokaci ba za mu ƙara haɗa ku da ɗaya daga cikin zaratan matasan malaman ɗariƙar Tijjaniya, wato a Sheikh Mujtaba Mai Ɓarota. A ji ya ce ya ƙara yi masa tsirara a gaban mutane a idon duniya sakamakon jawo wa kansa da ya yi na hakan.
Kifi na ganin ka mai jar koma ita ce muhadara da lakcar da zan gabatar a yanzu. Kasancewar wa in uttum udna, duk sanda kuka dawo ci gaba da taɓa malami, ɗan malamai, jikan malamai, Profesa Ibrahim Makari, to wallahi ni mai ɓaro ta idanuwa na kanku. Ƴan uwa, wannan bidiyon da zan sa muku a cikin daren nan, lokacin da ya ƙarasa tafsiri, bayan ya gama tafsiri ɓannarsa, wai ya rasa wanda zai rufe da shi sai da Profesa Ibrahim Makari, domin shi ne damuwarsa. To saboda haka kifi na ganin ka mai jar koma, duk motsin da kai Hasidu Hotoro, wallahi ni mai ɓaro ta ba zan barka ba. Yanzu wannan bidiyon da zan sa muku a cikin daren nan yayi shi, wai tafsiri fa yayi tafsiri ya gama, amma ya rufe tafsirin shi da sunan Maulana Profesa Ibrahim Makari. Shi ko Maulana Profesa Ibrahim Makari bai ma san yana yi ba, amma bari sanya muku shi ku ji.
Akwai wata mas'ala ƙarƙashin wannan aya wadda ake kira da qissatul utubi. An gane ba? To amma lokaci ba zai ba mu mu shiga cikin ta ba. Kuma da yau na so mu rufe tafsirin. Da yau na so mu rufe. An gane ba? To na yi tunanin lokaci zai ba mu mu tattauna ita wannan matsalar. Za ku ji a maganar Bakari cewa za a iya zuwa kabari, za ku ga ya kawo ta. Ya kawo ta. Ya ce kuma tana da hanyoyi da yawa, har ma ce akwai ijma'i, ya kama magana a Imam Malik shi ma Ibn Anas da sauransu. Ya kawo ita wannan ayar, wa ma arsalna min rasulin illa li yuta'a bi idnillah. To mas'alar kar shige ta bayani ya jamu kuma lokaci ya tafi, ya zanto kuma ba mu kai inda ya kamata mu tsaya kan mas'alar ba, kuma gashi yau za mu rufe. To da haka sai nake ganin mu yi haƙuri gobe sai mu maimaita ayar don mu samu dan taɓa ita waccan mas'alar, shi mu ji abin da Ibrahim Makari ya faɗa gaskiya ne ko kuma ƙaryar da ya saba yi ne. An gane da kyau? To wannan shi ne. To insha Allah gobe ku kasance tare da mu kan wannan ayar, wa ma arsalna min rasulin illa li yuta'a bi idhnillah walau annahum idh zalamu anfusahum ja'uka fastaghfiru Allah wastaghfara lahum ar-rasul lawajadu Allah tawwaban rahima. Kuma a goban za mu rufe insha Allah ta'ala. Wa bi hadha al-qadri kifaya, walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To Alƙasim Hoto ƙarya kake, baka da abin cewa ne, baka san me zaka faɗa akan ayan ba, shi yasa ka dakata. Inda kana da abin cewa kuma kayi bincike kaga abin da malamai suka faɗa akan ayan, to da ba za ka wuce ba sai ka tofa wani abu. Yanzu da cikin daren nan zaka je ka samu ka ɗan tattambaye waɗansu malamai a cikin malaman naka na ɗariƙa da ka ɗan yi karatun ahalari a wurinsu, ka ɗan yi bincike, gobe ka zo ka cika baki. To gashi ni a cikin daren ban bari ba ma an zo kan matsalar. Zan kuma tabbatar maka maganar Maulana Profesa Ibrahim Makari tana kan hanya.
Kuma akwai ijma'in malamai, akwai kuma maganganun malamai na gaskiya, ba irin malaman ku na masu rena manzon Allah ba. Duk wani abu da ke nuna ƙadarin manzon Allah, ɗaliban Ibn Taymiyyah su suke zuwa su nuna wannan abun ko wannan hadisin ba ingantacce ba ne. Amma duk hadisin da ke nuna cin mutunci da manzon Allah, to za ka ga Wahabiyawa su suke cewa hadisin ingantacce ne. Amma hadisin da ke nuna darajar annabi da kimar annabi za su ce ba ingantacce ba ne. Ma'ana wai shin babu wasu malamai ne sai ɗaliban Ibn Taymiyyah a duniya? Dole ne kowa sai ya bi ra'ayin Ibn Taymiyyah? Idan baka ji wa'innan jahilan Wahabiyawa irin su Alhassan Hotoro suna maganan wai malamai sun faɗa magana akan kaza, ba sai dai ba su kawo hujjoji da malamai wanda suke ƙarƙashin Ibn Taymiyyah, wanda suke da ra'ayin Ibn Taymiyyah irin na Ibn Taymiyyah. Wai shin kowane malami ne ya yarda da Ibn Taymiyyah? To akwai wanda ma ba su yarda da Ibn Taymiyyah musulmi ba ne. Idan ka je ka bincika ko yanzu a Google ka sa da Allah malaman Ibn Taymiyyah su waye malaman Ibn Taymiyyah, za a gaya maka daga cikin malamansa akwai wasu Yahudawa guda biyu, har Ibn Taymiyyah ya mutu yana zuwa wajen su ɗaukan karatu. Yahudawa ne ba musulmai ba ne. Akwai Ibn Maimun. Ibn Maimun ɗaya daga cikin ɗaliban malaman Ibn Taymiyyah ne, wanda Ibn Taymiyyah har ya koma ga Allah yana zuwa wajen shi, kuma ba Yahudi ne ɗauke karatu. To yanzu a duniyar musulunci akwai wanda ma suna kokonto akan musulunci Ibn Taymiyyah. To idan kaga an yi kwandemin wani abu na kimar annabi, na darajar annabi, zaka samu daga cikin malamansu ne, ko irin su Bin Baz, ko irin su Usaimin, ko irin su Salih bin Fauzan. To da waɗannan suke kafa hujja. Amma duk wanda bai da ra'ayi irin nasu, idan ya kawo fahimta akan abin da ya shafa na addini, sai su kaddara wannan abin ba daidai ba ne. To saboda haka Alhasiri Hoto da tun kamun goban, kamun ka je ka yi bincike, kamun ka je ka yi tambayoyi, a baka ilimi akan abin da ya shafi wa ma arsalna min rasulin illa li yuda'a bi iznillah walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahumur rasulu lawajadullaha tawwabar rahima. Ma'anan wannan aya, babu wanda za mu aiko daga cikin manzanninmu illa li yuda'a bi iznillah, face sai dai a yi masa biyayya da izinin Allah. Wa ma arsalna min rasulin illa li yuda'a bi iznillah. Duk wani manzo da kuka ga mun aiko shi, an samu masu yi masa biyayya sun masa biyayya, to da izinin Allah ne masu yi masa biyayya suka yi masa biyayya. Walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka ya rasulullah, ina ma lokacin da suka zalunci kawunan su, ja'uka sun zo wajenka, fastaghfirullaha suka nemi gafaran Allah, wastaghfara lahumur rasulu suka nemi gafaran manzon Allah, manzon Allah ya nema musu gafara a wurin Allah, lawajadullaha da sun samu Allah tawwabar rahima, mai karɓan tuba ne ko mai jin ƙai ne. To yanzu in Alhasidu Hotoro ya zo gobe, zai kawo kawai malamansu ne almajiran Ibn Taymiyyah maƙiya manzon Allah, ra'ayoyinsu zai kawo ya ce wannan ra'ayoyin shine daidai. To kamun gobe Alhasidu Hotoro ya zo ya kawo ya ma mutane ƙarya, gashi ni a cikin wannan daren na fara tsiye shi, zan tabbatar da ɗaya daga cikin manya-manyan malamai na duniya wanda ake kira Al-Mufti Al-Doktor Aliyu Juma'a Muhammad, wanda yana ɗaya daga cikin waɗanda ake gabatar da fatawarsa a nan garin Misra a Darul Ifta'il Misriya, wanda duk wanda aka ce fatawarsa takan shiga cikin Daru Ifta'il Misriya a fitar da fatawarsa a matsayin hujja, to ba ƙaramin cikakken malami ba ne. To za mu ji abin da wannan malami ya faɗa gami da ainihin ma'anar wannan aya da kuma amfanin wannan aya tun zamanin manzon Allah har izuwa wafatin annabi. Na san wannan Alhasidu Hotoro zai ɗauko maganganu irin na su Bin Baz, zai ɗauko maganganu irin na su Ibn Taymiyyah, amma zan karanta muku fatawa ta gaskiya daga wurin malaman gaskiya ku ji, ba daga wurin 'yan ciwaciwan addini Ibn Taymiyyah da shi da almajiransa ba, wanda suka san darajar manzon Allah da ƙimar manzon Allah, ƙimar nan da darajar nan da Allah yake cewa litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'adhiruhu, litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu. Allah ya ce litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azzimuhu wa tu'azziruhu. An gane ko? To wannan girmamawar da Allah ya ce wa tu'azzimuhu wa tu'azziruhu, wanda suka san girman Muhammadin Rasulullahi, wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu, kai litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu, wanda suka san girman annabi, wanda suka san darajar sayyidina Rasulullahi nan, Za ku ji menene ma'anar wannan aya lokacin saukanta annabi na raye da kuma bayan baya raye. Sannan kuma mu kawo muku bayani mu ƙaryata wannan alhasidu hotoron. Wa in kaga mutum ya munanta kadari da girma na manzala, za ka samu cikin ɗaliban Ibn Taymiyyah ne. To dole ne ya zamanta cewa ɗaliban Ibn Taymiyyah su ne kaɗai malamai a duniya, kuma dole ne sai an bi ra'ayinsu, mummunan ra'ayi. To saboda haka duk abin da alhasidu Hotoro zai zo ya kawo muku gobe na bayani akan wa ma arsalna min rasulin illa li yuta'a bi iznillah walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum ar-rasulu lawajidullaha tawwabar rahima, ra'ayin malaman su kawai zai kawo, ba zai kawo ra'ayin malaman duniya ba. Ra'ayin almajiran Ibn Taymiyyah kawai zai kawo, ba zai kawo ra'ayin malaman duniya ba. Kuma Ibn Taymiyyah shi kanshi ma muna da kokwanton ingancin musuluncinsa. Ibn Taymiyyah ba muna da kokwanton ingancin musuluncinsa, domin Ibn Taymiyyah akwai sunnan manzon Allah mai girma ya ki ɗabbaƙa ta. Rubuta littafi fa kai manya-manyan littattafai ba wajibi ba ne, ba sunna ba ne mai ƙarfi. Ina littafin da Sayyidina Abubakar ya rubuta? Ina littafin Sayyidina Umar? Ina littafin Sayyidina Usmanu? Ina littafin Sayyidina Ali? Kai ina littafin Sayyidina Rasulullahi? Rubuta littafi ba wajibi ba ne, ba sunna ba ne muakkada. Aure kuwa duk duniya kowa ya san aure sunnan annabi ne. Ibn Taymiyyah ya mutu gwauro, ya mutu tazuru, kai ma ana ma Ibn Taymiyyah zargin yayi luwaɗi. Ka duba cikin ɗalibinsa ya kawo mai suna Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, ana zargin Ibn Taymiyyah ma ɗan luwaɗi ne. Ibn Taymiyyah saboda duk wannan shekarun da wannan littattafan da yayi, Ibn Taymiyyah bai taɓa yin aure ba, haka ya mutu gwauro. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shirarukum uzzabukum, matsiyatan ku su ne gwauraye. Kaga babu katan matsiyaci irin Ibn Taymiyyah. Haka manzon Allah ya faɗa ingantaccen hadisi, ya ce shirarukum uzzabukum, matsiyatan ku gwauraye, wa arazulu mautakum uzzabukum, makaskantun matattu su ne goraye. To kaga babu matsiyacin mutum irin Ibn Taymiyyah, babu makaskancin mutum irin Ibn Taymiyyah, domin ya mutu bai yi aure ba. Annabi ya ce annikahu sunnati, aure sunnata ce, famar ragiba an sunnati, wanda ya kyamaci sunnata, falaysa minni, baya tare da ni. To kaga Ibn Taymiyyah har ya koma ga Allah sai tarin littattafai na banza, littattafan da suke nuna kiyayyen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, amma bai raye sunnan manzon Allah ba. Bayan shi ya zama abtar, inda ka san bayan Abu Lahab yankakken baya, haka Ibn Taymiyyah yake da yankakken baya, saboda ba alheri ya shuka ba, sai littattafai na banza da ya zo ya wallafa na rusa kiyayyen, na rusa soyayyen manzon Allah. To bari mu ji abin da Dr. Ali Juma'a Muhammad, wanda ɗaya daga cikin manya-manyan masu ba da fatawa a Darul Ifta'il Misriya, ya fassara ko kuma an mai tambaya akan wannan aya, wa ma arsalna min rasulin illa li yuta'a bi iznillah walau annahum iz zalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum ar-rasulu lawajadullaha tawwabar rahima. An miƙa ma wannan babban malami daga garin Misra tambaya, an gane ko? Wa hal hadhihi al-aya muqayyadun bi hayatin nabi ayyuha doktor ayyuha sheikh? Wannan ayar kawai tara ta ne a rayuwar annabi ne kawai aka ce in an je wajen manzon Allah aka tsaya a gaban shi aka yi addu'a saboda bala'in da ake ciki za a samu Allah mai gafara ne. In ka shiga cikin damuwa ka je gaban manzon Allah ka yi addu'a. Shin ana nufin sanda annabi ke raye ne ko har bayan wafatin manzon Allah? Wa ma hukmu qira'atiha inda ziyarati al-maqam an-nabawi sharif? Menene hukuncin karanta wannan aya yayin da aka ziyarta maqamin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam mai madaukakiya? Aljawab, sai malam ya ce amsa, hadhihi al-ayatu, wannan ayar mutlaka, ai sakakkiyar aya ce, laysa laha muqayyidun nasiyun, ba ta da ainihin wani ainihin nasiyun, ba ta da ainihin wani iyaka na nassi. Laisa laha muqayyidun nasiyun, ba ta da wani iyaka na nassi, wala aqaliyun, ko kuma na hankali, yaksiru ma'anaha, wanda yake taƙaita ma'ananta, alal hayati dunawiyya, A bisa cewa sai annabi na raye ne kawai za a iya karanta wannan ayan, kuma za a iya zuwa gaban annabi a yi addu'a, albarkacin annabi Allah ya yaye maka damuwar da kake ciki, ko kuma Allah ya biya maka buƙatar ka. Gashi in ji malam Dr. Ali Juma'a Muhammad. An fahimta? Yace lin nabi sallallahu alaihi wasallam, ga annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce bal hiya baqiyatun ila yawmil qiyamah. Ba haka ba, wannan ayar tana nan, aikinta yana nan yana wanzuwa har izuwa ran tashin alkiyama. Zaka iya zuwa kabarin manzon Allah gaban annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ka ce Allah albarkacin annabi Muhammadu Allah ka yafe min zunubaina. Ka nuna kabarin manzon Allah ka ce ya Rasulullahi, ya Allah albarkacin wannan Allah ka biya min bukatuna, albarkacin wannan bawan Allah, Allah ka yafe min zunubaina. Har gobe har jibi har gata, malam ya ce haka yana faruwa, baqiyatun ila yawmil qiyama, haka wanzazzan abu ne har izuwa ranar tashin alkiyama. Wa yustahabbu tilawata hadhihi al-ayati al-karima, kuma an so karanta, wa yustahabbu tilawata hadhihi al-aya al-karima, an so in ka je gaban manzon Allah ka karanta wannan ayan mai karamci. An gane ko? Inda ziyarati maqamil Mustafa sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, yayin da ka je za ka ziyarci inda manzon Allah yake kwanciya, ka karanta wannan ayan ma, sannan ka bijiro da bukatunka ka ce Allah dan albarkacin wanda yake kwance a cikin wannan kabarin Allah ka biya mana bukatunmu. In ka ji wannan to a wurin malamai wanda suka san kadarin manzon Allah. Amma a wurin malamai 'yan cuwa-cuwa, 'yan 419 ɗin addini, irin su Ibn Taymiyyah, irin su Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, irin su Abdul Hadi, irin su Imam Zahabi, irin su Ibn Kasir, irin su ainihin Abdul Wahhab, duk wa'innan, irin su Albani, irin su Usaimin, irin su Salih bin Fauzan, duk wa'innan 'yan damfaran addini ne masu rena girman manzon Allah. Su suna ganin bai inganta ba ka je wajen annabi domin annabi bai isa ba, ba komai ba ne a wurin Allah. To bari ku ji maganan ainihin hamshakin ba shine Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah, bari ku ji maganan hamshakin. Ibn Taymiyyah yake cewa a cikin littafin Iqtida'us Siratal Mustaqim Mukhalafata Ashabil Jahim, yake cewa lam yakun ahadun min as-salafi, bai kasance ba ɗaya daga cikin mutanen kirki as-salaf, ya'ti qabra nabiyyin, a ce yakan je kabarin wani annabi, aw gaira nabiyyin, ko kuma wani annabi, li ajli du'a'i inda, dan yi addu'a a wurin. Babu wani a cikin salaf, a cikin salaf babu wani yadda ya tabbatar, saboda shi bai yi ba, bai da ra'ayi, saboda ƙiyayya shi da manzon Allah ya ce babu wani. Bayan kuma akwai waɗansu da yawa, amma saboda shi maƙiyin annabi ne, yana ganin aje wajen annabi, ƙiyayya shi da annabi zai hana mutane zuwa wajen annabi, to shi yasa ya ce babu. Ibn Taymiyyah ya kore tunda ya fi kowa ilimi. Wa ajab li qabrin damma baharan zakiran, amma shi zaka ji ana yaban shi, ana zuwa wurin kabarin shi. Ya hana aje kabarin annabi, amma shi kabarin shi zuwa ake yi. Kif in mararta bi qasiyuna ala sara. Ni abin na bani mamaki, ba ku da kunya wahabiyawa, ba ku da kunya taimiyawa. Ku hana zuwa kabarin annabi, amma ku ce a tafi kabarin Ibn Taymiyyah saboda Ibn Taymiyyah shine annabin ku. Ka duba ba abin da Abdulhadi ya rubuta a cikin wannan littafin Al-Uqudud Durriya. Ku duba fa ga littafin nan. Kun ce kar a je kabarin manzon Allah, amma shi Ibn Taymiyyah kabarin shi ma taimakawa mutane yake. In ka je kabarin Ibn Taymiyyah duk bukatunka sai an biya maka, amma na annabi bai kai ba. Alhasiru hoto, ku ji tsoron Allah ba. Kiyayya ku ga annabi fitowa take, tana fitowa fili, tana fitowa fili. Ku ji tsoron Allah. A wannan littafin fa ga inda aka ce wai qib in marata bi qasiyuna ala sara fihi darikun aliman mutafarridu. Ka tsaya in ka tafi qasiyuna, unguwar da kal'a makabartar kal'a take inda Ibn Taymiyyah take, in ka je ka tsaya a ciki, fihi darikun aliman mutafarridu, ka tsaya ka je kai ziyara a kabarin alimin mutu. In kun ce annabi ya ce la tashuddu rihal illa ila salasatin masajidin, kada kowa ya ɗaura ɗamaran tafiya sai zuwa masallatai guda uku, Masjidil Haram wa Masjidil Nabi wa Masjidil Aqsa. To a kaddara, to me yasa kuka ce shi kuma makabartan Ibn Taymiyyah a rinka zuwa, karka suke baka je ba ka je aje? Me yasa kuke ba da umarni aje kabarin Ibn Taymiyyah? Saboda shi ne annabinku. To bari ga kiyayya irin ta Ibn Taymiyyah, maƙiyin manzon Allah. Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa Ibn Taymiyyah maƙiyin annabi ne, maƙiyin annabi ne.
Li ajli du'a inda, kada ka je ka yi addu'a a kabarin wani annabi. Wala kana sahaba yaqsiduna du'a inda qabrin nabi. Sahabbai ba su kasance ba suna nufan addu'a a kabarin annabi. Wala inda qabri gairihi, ko kuma a wurin kabarin waninsa min al-anbiya'i, daga cikin annabawa. Wa inna ma kanu yusalluna wa yusallimuna ala nabiyyi, kawai suna yin sallah su yi sallama ga annabi. Wa ala sahibaihi, suna yin sallama a bisa sahabbansa. Wattafaqa al-a'immatu, malamai sun yi ittifaqi ala annahu, kawai yadda lamarin yake, iza da abi masjidin nabi, idan mutum ya zo zai yi addu'a a masallacin Annabi. Ka duba abin da shi wannan jahili maƙiyin manzo Allah Ibn Taymiyyah ke nuni, yana nuna masallacin Annabi ya fi annabi daraja. Ku ji irin maganar shi, wattafaqal a'immatu ala annahu iza da'a bi masjidin nabi, idan mutum ya zo yayi addu'a a cikin masallacin Annabi, la yastaqbil qabrahu, kada wanda ya fuskanci kabarin manzon Allah, a jiya ma kabarin annabi baya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ibn Taymiyyah, me annabi ya maka? Me annabi ya maka? Eh, to ashe dai ana yin addu'an kenan, amma a juya wa annabi baya. Alhasidu Hotor ya tabbatar da cewa kai jahili ne, baka san maganganun malamanka ba. Gashi yanzu Ibn Taymiyyah ya tabbatar da ana yin addu'an a inda kabari yake, inda kabarin manzon Allah yake, amma sharadi ka juya ma annabi baya, kar ka fuskanci annabi. To ka ce kuma ba a zuwa kabarin wani annabi ko wani bawan Allah a yi addu'a. Jahili hasidu hoto, gashi a cikin littafin malamin ku. Dan Allah idan ka isa da kai da ɗalibanka ku zo ku ce wannan maganan ba ta Ibn Taymiyyah ba, ba ta cikin Iqtida'us Sirat al-Mustaqim. Ina ta baka karatu kenan. Na gaya maka na karanta littafin min gilafin ila gilaf, ya kai hasidu Hotoro. Na karanta littafin min gilafin ila gilaf. An fahimta? Gashi Ibn Taymiyyah ya tabbatar, ba kwa karatu ne? Shin ko wannan maganan babu tabbatarwa? Barin ƙara karantawa. Ibn Taymiyyah ce wattafaqal a'immatu, duk ijma'in malaman duniya gabaki da shine maganan Prof ai sun haɗu sun yi ijma'i ala annahu, cewa iza da abi masjidin nabi, idan mutum ya shiga masallacin Annabi, a ina kabarin annabi yake in ba masallacin Annabi ba? A ina kabarin annabi yake in ba a masallacin Annabi ba? Kabarin annabi na masallacin Annabi. To idan mutum ya yi addu'a a masallacin Annabi, la yastaqbil qabrahu, to kada ya fuskanci kabarin manzon Allah, ya juya kabarin annabi baya. Ashe ana yin addu'a kenan. Jahili Alqasimu Hotoro, jahili kai, jahili ɗalibanka jahilai, wanda suke tare da kai ma jahilai. To gashi Ibnu Taymiyyah ya tabbatar da ana yin addu'a a kabari. Duk da haka kuma ku ji shahana bakin ciki da Ibnu Taymiyyah yake wai ka juya ma annabi baya. Mu ba za mu juya ma annabi baya ba wallahi. Wala ba za mu juya ma annabi baya ba. Annabi mu juya ma annabi baya? In za mu yi addu'a masallacin Annabi mu juya annabi, wallahi shi za mu fuskanta, huwa qiblatul wujudi, shi za mu fuskanta. To yan uwa, wannan maganan Bin Baz kenan a Ibn Taymiyyah. Bari in tafi maganan ɗaya da ufa ɗalibu wal matsalo, bari in tafi maganan ɗaya maƙiyin annabin, shine Bin Baz. Kaga tun kamun ka zo raddin gobe na fara baka references, ka tabbatar da kai karatu sai ka je ka yi bincike. Wallahi al'azim, da ganin wannan makɗa ɗin da zuwa in zo nan gabatar da wannan karatun, wallahi bai wuce minti 3 ba. Da ganin wannan bidiyon nashi da zama na yanzu, wallahi abubuwan da na kawo ina karanta muku bai wuce minti 3 ba a tsakani, bai wuce minti 3 ba. Amma shi akan ayan wa ma arsalna min rasulin illa li an kawo kanta sai ya tafi gida tukunna an jo an yi bincike, gobe zai zo ya sha da ƙarya. To ku ji duniya, duk abin da Qasim Hotoro zai zo ya kawo muku ra'ayin ɗaliban Ibn Taymiyyah ne, ba ra'ayin malaman duniya ba ne. Kuma maganan da Prof ya faɗa kan ijma'i, ijma'i ne. Gashi yanzu ma shi ma Ibn Taymiyyah ya tabbatar da gashi wattafaqal ulama'u, malamai sun yi ittifaqi, sun yi malamai sun yi ittifaqi ana addu'a a masallacin Annabi, amma a juya ma annabi baya. Ba fa ana ma annabi addu'a ce Allahumma ghafir lahu, kai suka ce Allah gafarta ma annabi. A zaka iya yin addu'a bukatunka da waɗansu abubuwa, amma sanda zaka yi ka juya ma annabi baya, ka ji kiyayya. To ka kore ka ce ba a yi. Jahili Kasim Hotoro, wallahi kai jahili ne, wallahi tallahi kai jahili ne. Gashi nan ni ina kawo maka. Shi kuma ra'ayin Bin Baz an tambaye shi sai ya ce walaisal muradu ba'da wafatihi kama yazunnuhu ba'dul juhal. Muradin bai kasance ba a ce Wai za a iya zuwa gaban manzon Allah a kai kuka ko a nemi gafaran Allah, a yi tawassuli da manzon Allah, hakan bai inganta ba bayan wafatin annabi. Ka gani ko makiya kuma ɗaliban Ibnu Taymiyya, in ka ji an ce haka bai inganta ba, to sai wurin ɗaliban Ibnu Taymiyya makiya annabi. Shin wai kawai ɗaliban Ibnu Taymiyya ne malamai a duniya? Yanzu ga wannan Misira, in ana maganan ilimi a duniya aka je Misira, in tatil qadiya in ta al'amru, al'amari ya ƙare, ya ƙare. Masar ba ita ce jami'a ta biyu ko ta uku a duniya, kakaf a duniya jami'a ta musulunci ita ce ta biyu ko ta uku ta addinin musulunci ko ta farko. In ana maganin ilimi, in ka zo Misira ka misalika alfin akwai kaman ka dubu. To ga abin da shi Dr. Aliyu Juma'a Muhammad ya bayar akan cewa wannan aya tana nan, hukuncin ta yana nan ila yawmul qiyamati. Kowane irin laifi kai wa Allah, ka je ka tsaya a gaban manzon Allah ka karanta wannan ayar, ka ce Allah ka gafarta min zunubina albarkacin wannan bawan naka, Allah zai gafarta maka. Kuma gashi yanzu na tabbatar da cewa, gashi yanzu na tabbatar muku da cewa, gashi yanzu na tabbatar muku da cewa Ibn Taymiyyah gashi ya tabbatar da cewa ana yin addu'a a cikin masallacin Annabi, ana yin addu'a a wurin kabarin Annabi, amma sai dai ka juya ma Annabi baya. Jahili Qasim Hotoro, ka ce babu, ka ce babu wannan wurin, wawa kawai, jahili, baka karatu. Har yanzu ka kasa kawo inda zaka kore maganan prof, sai dai kai ta surutu, ba aya, ba hadisi, ba asari, ba nasari, ba nazami, kai ta magana kawai na shirme na shiririta. Gara mu in kun zo kun kalle mu kun ce mana jahilai, mun taɓaka ga littafin malamin ku mun karanta mun kawo muku wurare, amma har yanzu kai sai dai kai ta surutu, ba aya ba hadisi. To Allah kai mu gobe. Me koma kifi na kallon ka mai jar koma. Allah kai mu gobe. Yanzu wannan ai ayo ka sake shi cikin daren nan, da gani na da shi da fara maka wanda da bai wuce minti 3 ba. Walaysa al-muradu ba'da wafatihi. Kaji makiyin manzon Allah bin Baz ya ce wai wannan ayar ba ana nufin ta za ta ci gaba da aiki ba ne bayan wafatin manzon Allah, kama yazunnuhu ba'dul juhal, kamar yadda wasu shashin jahilai suke nufi. Bin Baz in ana maganan jahili, ai babu jahilin da bai ganin babu wani mutum jahili da ya wuce wanda bai ganin girman sayyidina Rasulullahi. Ai wanda bai ganin girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine katan jahili, duk ilimin sa kuwa. Sai ya ce falmaji'u ilaihi ba'da mautihi li hazal gardi gairu mashru'in. Yace falmaji'u ilaihi, kaga tafiya zuwa annabi ba'da mautihi, bayan wafatin manzon Allah, li hazal gardi, ga wannan manufan, gairu mashru'in, wannan bai halatta ba. Wa inna ma yu'ta, akan je wajen annabi lissalami alaihi, dan ama annabi sallama, liman kana fil Madina, hakan ma sai ga wanda ya kasance a cikin Madina. Aw wasala ilaiha, ko kuma ya sadu zuwa garin Madina, min karijaha, daga wajen Madina, liqasdi salati, saboda ya zo dan yi sallah a masallaci, bil masjidi, a masallacin manzon Allah, wal qira'ati fihi, ko kuma yi karatun Qur'ani a ciki, wa nahwi zalika, da makamancin haka. Su a wurin Wahabiyawa masallacin Annabi sai dai ka je dan kai sallah, dan kai karatun Qur'ani, ba wai ka je dan ka ga sayyidina Rasulullahi kuma ka gaishe da shi ba, kuma ka nema tabarrakin sa. Annabi bai kai ba a wurin su, annabi bai kai ba. Fa iza atal masjida, idan mutum ya zo masallaci, sallama alar rasuli, kawai abin da ake so yi ma annabi sallama, wala sahibaihi, da kuma abokanansa Abubakar da Umar. Lakin sai dai la ya shuddu rihla, kada ya ɗaura ɗan marar tafiya, min ajli ziyaratul qabr, ya ce wai bari in tashi in tafi dan ziyaran kabarin manzon Allah. Kaji kiyayyar annabi ko? Wannan ɗalibin Ibn Taymiyyah ne. Idan ka ji irin wannan abubuwan da ake korewa ga janibin annabi, zaka samu maƙiya ne, maƙiyan annabi dai ɗaliban Ibn Taymiyyah. Amma a wurin malaman da suka san kadarin manzon Allah, zaka samu suna ba sa ma annabi irin wannan gane ganin na reni. Ku ji fa wannan kiyayya na ɗaliban Ibn Taymiyyah Alqasim Hotoro. Za ka iya zuwa dan masallaci, amma ba za ka iya zuwa dan annabi ba. Wai shin da annabi da masallacin wanne ya fi wani? A cikin littafin nan Ibn Taymiyyah da Allah ya matsa bakin shi a wannan littafin, a cikin wannan littafin da Allah ya matsa bakin shi, duk hasadarsa mu'jizar annabi ta aiki a kansa, da Allah ya matsa bakin Ibn Taymiyyah a cikin wannan littafin, bari ma in duba wurin Iqtida'us Siratal Mustaqim, dan na san wallahi tallahi matsan bakin shi Allah yi. Allah ya matsa bakin Ibn Taymiyyah ne. Allah ya matsa bakin shi ne a cikin wannan littafin, bari in gani ko zan ga wurin.
Bari in gani a cikin wannan littafin da Allah ya matsa bakin shi, gashi nan shafi na 325 daidai. Ibn Taymiyyah ya ce wa ma'alumun, abin da aka sani, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam afdalu min al-ka'abati, annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi ka'aba. Hey, nan Allah ya matsa bakin shi ne, wa ma'alumin, sanannen abu ne, annan nabiyya, lalle annabi, afdalu min al-ka'abati, ya fi ka'aba daraja a wurin Allah. To tunda annabi ya fi ka'aba a wurin Allah, za a je wajen ka'aba, za a je wajen masallacin shi, amma ba za a je wajen shi ba. Jahilai, ba kwa karatu. Idan ka duba wannan zaka ga a faslul ukuf inda al-qabri wa mujawarati inda. Ka duba cikin fasalin zaka gani, jahili. Ka duba zaka gani. Da Allah ya tashi kama bakin Ibn Taymiyyah sai ya ce wa ma'alumun, abu ne sananne, annan nabiyya, lalle annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama afdalu min al-ka'abati, ya fi ka'aba daraja, Muhammadin Rasulullah. To yanzu zaka tashi ka tafi saboda ka'aba, saboda masallaci, amma ba za ka je saboda wanda ya fi masallacin ba. Makiya manzon Allah, ƴan ƙauye, ƴan ƙauye. Alƙasim Hotoro, kai ɗan ƙauye, malamanka ƴan ƙauye ne. Wallahi har yanzu duk wanda bai san ƙimar annabi ba ɗan ƙauye ne, ƴan ƙauye kawai. Kuna haɗa kanku da malamin malamai Profesa Ibrahim Makari, hadari saƙafi, eh, hadari saƙafi, jahilai, jahilai kai, kuna bani mamaki. Bin Baz, ɗalibin Ibn Taymiyya, ya ci gaba da cewa la yushaddu rihla, ba a ɗaura ɗamarar tafiya, min ajali ziyaratul kabari, saboda ziyaran kabarin manzon Allah, bal min ajalil masjid, kawai sai dai ka ɗaure ɗamara dan masallaci. To Ibn Taymiyya ya ce masallacin ma annabi ya fi masallacin. Gashi nan a cikin littafin kuwa, ma'alumun annan nabiyyi afdalu min al-ka'aba, abu ne sananne annabi ya fi masallacin, ya fi ka'aba, ya fi ka'aba, ka'aban ma annabi ya fi ta. Allah ya matsa bakin shi a nan. An fahimta ko? To ta yaya zaka ce a je a ziyarci ka'aba amma ba za a je a ziyarci annabi? Makiya annabi fakat kawai. Bal min ajalil masjid, kawai ziyaran aje dan masallaci, wata kuni ziyaratu li qabri. To daga nan kuma sai ka dan je ka dan ziyarci kabarin manzon Allah. Ko a nan ma akwai contradictional tsakanin shi da shi da mai gidan nasa Ibn Taymiyyah. Wata kuni ziyaratu li qabri, to daga nan sai ka je ka ziyarci kabarin annabi. To shi yanzu bin Baz ya yadda a je a ziyarci kabarin annabi, shi ko Ibn Taymiyyah bai yadda ba. Wa kabarin Sadiqi, da kuma kabarin Abubakar Sadiq wa Umar radiyallahu anhuma, tabi'atan li ziyaratil masjidi. Amma duk haka yana biyo bayan ziyarar masallaci. Ziyarar masallaci a wurin Wahabiyawa yafi ziyarar annabi, mu kuma ziyarar annabi yafi ziyarar komai. Duk wani masoyin annabi, yanzu ka duba irin su Yusuf Nabahani, zaka ji yana cewa wajibil Madinati talqasan makarima khairal wara nasabau wa akrama kima huwa man gada bil mu'minina rahima huwa kiratullahi alqadim qadima sallu alaihi wa sallimu taslima. Zaka ji yana gaya maka ujbil Madinati talqasan makarima. Idan ka tashi ka karkata zuwa Madina, can zaka tafi, kar ka tsaya wai sai ka je Makka. An ka tafi umara ko aikin hajji, yi Madina talqa san makarima, a can zaka haɗu da mai karamci Muhammadin Rasulullah. Khairal wara nasaban, wanda duk duniya ba wanda nasaba shi ta kai ta manzon Allah. Wa akrama kima, wurin isa da girma da alfarma babu kamar manzon Allah. A haka ne zaka ji shi kanshi Sheikh Usman bin Fodi ba a bar shi a baya ba, a cikin littafin sa Halli Masiratu ya ce halli masiratu na wa tsaibata musri'an, sai ce li azura qabr al-hashimi Muhammadi. Yace ina ma in samu tafiya ɓangaren ɗaiba saboda in je in ziyarci kabarin annabi. Kaga waɗannan wanda suka san darajar annabi kenan, za su je ne don ziyaran kabarin annabi. Amma almajirai Ibn Taymiyyah, gashi nan na kawo maka, in kai suka zo ka kore ka ce ba magana Ibn Taymiyyah ba ne, jahilun.
To ‘yan uwa, ɗaya daga cikin zaratan haziƙan matasan malaman ɗariƙar Tijjaniya kenan, wato a Sheikh Mujtaba Mai Ɓarota, a yayin da ya ƙara ɓarowa wannan malamin na Izala Alƙasim Hotoro aiki game da ƙoƙarin da yake sai ya ja da Profesa Ibrahim Ahmad Makari, ya nuna duk abin da Profesa yake yi ƙarya yake yi, ba a kan gaskiya yake ba da sauransu. To ga shi ne kafin goben ta yi da shi Alƙasim Hotoro ya ce zai zo ya aiki a kan ita wannan fassara ta aya.
To ga shi yanzu a Sheikh Mujtaba Mai Ɓarota ya ɓaro masa aiki, ya riga ya ma baje shi tun kafin goben. Kuma za a ci gaba da zira masa ido, za a ga goben me zai kuma zo da shi ɗin. Profesa ba zai tanka shi ba, ba zai tanka mai ba. A cikin zaratan matasan malaman ɗariƙa, a cikinsu wasu suke baje shi, suke nuna masa cewa shi ɗin ma su kansu matasan malaman ɗariƙar sun fi shi, balle ta kai kan Prof gaba ɗaya. Amma ku tara a wannan tasha tamu ta Tazkiya TV don ci gaba da kawo muku abubuwan da yake faruwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.